An kuma tambaya ta.
Allah ku ga hankali.
Kabiru, sauka nan saboda wani ya anshe, wani ya anshe. A'a, ku riƙa yi a hankali, kai ka ɗan tashi.
Abdulsalam, da an yi bayan sai ka ji koro ƙasa haka, kowa ka ɗan ja baya ka
A sa hannu a koro.
A yi a ki shebur ɗin saboda ka ji wani ne.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه
Na su ku aje shebur ɗin Allah sharo can.
بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Amma alaikum salam.
Akwai kurewar lokaci. Abinda muke son mu ɗan yi taujihin mutane shine mu sani cewa wannan bawan Allah inda ya rasu, to nan ne mala'ikan mutuwa aka yi alƙawari da shi nan zai ɗauran shi, saboda Allah maɗaukin sarki ne ya ce wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Rai ba ta san inda za ta je ta mutu. Ko babu wannan abin da kuke gani a yayin Najeriya, wannan bandits, ko babu su, wallahi sai ya je wurin Allah ya ɗaura. Wallahi ta kowane hali sai ya je wannan wurin, saboda wurin ne Allah ya ajalin sa. Ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut, rai ba ta san inda za ta je ta mutu. Saboda haka wannan bawan Allah kuma ku sani, wato muƙawamar shi, wato muƙabakan yadda yake kusanci da addini, yana aikin soja kuma ya damu da addini, Allah na iya sanya rayuwar shi ta zama haka dan ya zama ya samu shahada. Domin wannan shahada ce, wallahi billahi wannan shahada ce. Domin babu wani mutum da za a kama shi a zalunce shi bisa zalunci face wannan ya zama shahada. Kuma ku lura cewa ranar Juma'a ne Allah ya karɓi rayuwa. Shi ma yana cikin ranaku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi musulmi wanda suka shaida la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah alƙawarin bonus. Wannan rana ce wanda in ka mutu a wannan ranar, wannan shine manzon Allah ce shahada ce wadda ba ma'araka aka yi ta ba, ba fagen fama aka yi ta ba. To wannan shahada ce. Sannan ga zalunta shi da aka yi, Allah ya saka mashi, kuma Allah ka bashi aljanna sakamakon wannan. Allah muna roƙonka dan tsarkin mulkinka, Allah dan ƙudurarka da iradarka, Allah dan san da kake manzanka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ka bashi aljanna. Allah ya sa wannan kabari nasa ya zama dausayin aljanna. Mu sani cewa kowannen mu zai zo wannan wuri, kuma kowannen mu rai ɗaya gare shi, da wanda suka yi wannan abu da wanda ke da hannu ciki, duka rai ɗaya gare mu. Su ma inda suka zo ɗin nan, inda ya zo ɗin nan, haka za su zo wannan wuri. Allah maɗauki sarki ya ce allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah shi halicci mutuwa da rayuwa don ya jarraba ku waye aiki mai kyau. Wannan an gabatar da mutuwa sannan rayuwa, saboda ita ke da tabbas ba rayuwa ba. Wallahi kowannen mu nan ba mai da yaƙinin cewa zai kwana zuwa gobe. Kowa zai ce Allah ya kai, ko ba ga muke cewa ba. Mun san muna iya mutuwa daga nan zuwa anjima. Yanzu muna Allah yana iya ɗaukar mu, amma mutuwa kun ga mun san rayuwar mu ba ta da tabbas, amma mutuwa ke da tabbas. Yanzu za mu iya mutuwa, amma kuma wanda ya rayu zai rayu ne lokacin da Allah ya so. Ko shekara nawa za ka yi, Ƙarshe da za ka shekara 1000 a ƙara ma 1000, ƙarshen ka dai makomarka cikin kabari. Allah ya ce alhakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Allah ya ce me kuke yi? Mulki kuke so kuke tarawa da dukiya da menene? Ba za ku ji tsoron Allah ba, wannan kuke so har sai kun ziyarci kaburbura. Shine irin wannan, shine irin wannan. Za mu ziyarci wannan wurin ko ba daɗe ko ba jima, wallahi kowa zai shiga cikin wannan wurin. Kuma wannan wurin da kuke gani wuri ne wanda in ka shiga sai ka san ka iso wurin kowaye. Saboda wallahi abu uku zai raka ka dama: da dukiyarka da kake da ita wanda ka tara, komin yawanta, ko ta halal ce ko ta haram, ko ya ka same ta, za ka tafi da ita, za ta raka ka wallahi. Abu na biyu sannan shine iyalinka, sannan aikinka. To wa'annan abubuwan da jama'arka da iyalinka da iyalin nan naka da dukiyarka za su dawo, sai aikinka zai yi baƙa, shi zai saura a nan wurin, sai abin da ka gani. Kuma a wannan wurin yanzu nan da nake baku wannan magana, wallahi billahi mala'iku sun tayar da Alhaji Rabe. Allah ya gafarta mai, Allah ya bashi ikon ansa tambayoyin da za a yi. Allahumma thabbit mantiqahu inda al-mas'alati. Duk tambayar da za a yi mai, Allah ya bashi ikon ansa. Mu kuma sani, mu sani ƴan uwa musulmi, wallahi wallahi duk wanda ku ba ku zato, duk wani matsayi da ake kaiwa Najeriya, duk wani matsayi da ake kaiwa Najeriya an zo nan wurin. Akwai mutane nan yan shi wannan Alhaji Rabe janar ne, yau gashi cikin ƙasa. Daga shi sai aikin da yi. Abin da muke kyautata mai zato, wallahi zaluncin da aka yi mishi wallahi zai zama kafara gare shi. Wallahi kowa ya ke da wannan, don babu wanda za a zalunta face Allah ya zama mai garkuwa, ko bai daga hannu ya roki Allah. An gane? Saboda haka wannan bawan Allah muna fatan Allah ya tabbatar da kalmar shahada tare da shi, ya faɗi la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Duk tambayar da za a yi, Allah ya bashi iko ansa, Allah ya bashi iko ansa. Waɗanda ke hannun mutanen nan saura, Allah ka kuɓutar da su, Allah ka kuɓutar da su. Allah muna roƙonka, wannan ƙasa ta mu Najeriya mun shiga wani hali da la hawla wala quwwata illa billah. Allah kai za ka ba mu mafita, kai ne security namu. Allah ka ba mu mafita. Allah in baka ba mu mafita ba, ba mu san yadda za a yi da mu ba. Allah ka ba mu mafita. Allah muna kai kukan mu gare ka. Allah muna tawassuli, Allah muna tawassuli da daidai wannan lokaci na magariba da kuma wannan makabarta da kuma bayin Allah da ke ciki wanda 'yan aljanna ne. Allah muna tawassuli da ayyukansu na alkhairi da namu na alkhairi. Allah muna tawassuli, Allah dan tsarkin mulkinka, Allah ƙasar nan ka ba mu mafita. Allah ka kawo mu arewacin Najeriya mafita. Wannan shine mu yi ma wannan bawan Allah addu'a gwargwadon ikon mu, kowa ya addu'a shi, Allah maɗaukin sarki ya gafarta mu, kowa ya bakin abin da yake. Wannan shine abin da sai yana daga ladubban addu'a a kallon kibla.
Na isa.
اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Kai malam, kwana biyu. Eh, haƙuri ne.